Talakawa na ta nuna buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban Najeriya, wanda an yi ittifaƙin cewa a cikin wanda suke neman takarar shugabancin Najeriya, wasu ma sun ce ba taɓa samun ɗan siyasa da yake da farin jinin talakawan Najeriya kamar marigayi Janar Muhammadu Buhari ba. An yi babban rashi na jajirtaccen shugaba, tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wanda duniya ke ta jimamin wannan babban rashi da aka yi, ba wai ga Najeriya kaɗai ko kuma jihar da ya fito, wato jihar Katsina, a mahaifar shi ta Daura. A babban rashi ne da ya shafi sassa daban-daban, ya shafi dukkan Najeriya da kuma ƙasashen duniya, inda tuni shugabanni daga ƙasashen duniya suka fara nuna alhini na wannan babban rashi da aka yi, da kuma 'yan Najeriya 'yan ƙasa su ma da suke ta ci gaba da bayyana alhini na wannan babban rashi da aka yi na tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari, wanda Allah ya masa rasuwa a birnin London na ƙasar Birtaniya a ranar Lahadi. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari jajirtaccen shugaba ne wanda tun kafin ya zama shugaban ƙasa an ga yadda yake nuna kishin shi ga talakawan Najeriya da kuma yadda yake samun ƙauna daga al'ummar Najeriya kafin ya zama shugaban ƙasa, haka bayan ya zama shugaban ƙasa da kuma bayan ya bar mulki. Ko da yake yana samun kyakkyawan yabo a lokacin kafin ya zama shugaban ƙasa da kuma lokacin da ya zama shugaban ƙasa, da irin gudunmawar da ya bayar a shugabancin da ya na Najeriya. Bari mu ba da takaitaccen tarihin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An haife shi a ranar 17 ga watan Disambar shekara ta 1942 a garin Daura. Kamar yadda rahotanni suka ce, tauraruwar tsohon shugaban ta fara haskawa ne a lokacin da aka bashi mukamin ministan man fetur da ma'adanai a shekarar 1975, zamanin mulkin tsohon shugaban Najeriya a lokacin mulkin sojoji, wato Obasanjo. Ko da yake kafin nan ya yi gwamnan sabuwar jihar Arewa maso gabas wanda Janar Murtala Muhammad Ramat ya ƙirƙira. Bayan nan kuma an naɗa shi shugaban hukumar NNPC wadda aka fara kafa a shekara ta 1977. Zamanin mulkin Janar Sani Abacha an naɗa tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari shugaban hukumar PFT, hukumar da aka kafa da kuɗaɗen rarar man da ƙasar ta samu a wannan lokaci domin gudanar da ayyukan ci gaban al'umma. Kuma ayyukan da tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi, kama daga hanyoyi, asibitoci zuwa makarantu, ya sa 'yan Najeriya ke son ganin ya sake zama shugaban ƙasa. A sha'ani na abin da ya shafi siyasa kenan, bayan shugabancin Najeriya da ya a mulkin soji. So biyu Janar Muhammadu Buhari yana tsayawa takarar shugaban Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar ANPP a 2003 da kuma 2007, wanda waɗancan takara da ya so biyu bai yi nasarar zama shugaban Najeriya ba. Rashin nasarar da ya yi a karo na biyu bata soya ba, domin ya yi ƙaddamar da jam'iyya ta CPC, wadda kuma yake da niyyar tsayawa takarar shugaban ƙasa zaɓen da aka yi a shekara ta 2011. Tafiya dai tana ta tafiya, talakawa na ta nuna buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban Najeriya, wanda an yi ittifaƙin cewa a cikin wanda suke neman takarar shugabancin Najeriya, wasu ma sun ce ba taɓa samun ɗan siyasa da yake da farin jinin talakawan Najeriya kamar marigayi Janar Muhammadu Buhari ba. Ya zama shugaban Najeriya a shekara ta 2015, wanda kuma aka ƙara zaɓar shi a shekara ta 2019. Ya yi shekaru 8 kenan yana kan mulki, wanda ya kammala a shekara ta 2023, sai kuma shugaba mai ci a yanzu Bola Ahmed Tinubu ya gaje shi. Masu sharhi sun ce marigayi Muhammadu Buhari ya taka muhimmiyar rawa wajen kawar da Boko Haram daga arewa maso gabas, wanda kafin ya hau mulki a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan an samu tashin hankali mai yawa, musamman game da abin da ya shafi rikici na Boko Haram a jihohin da suke arewa maso gabashin Najeriya, musamman ma jihohin Borno da Yobe, wanda an sha fama da matsalolin Boko Haram. Kuma bayan shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari ya zama shugaba, an ga yadda ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin ya kawo ƙarshen Boko Haram, wanda kuma an ga yadda shugaba Muhammadu Buhari yake yawan magana akan cewar mutane su zama 'yan kishin ƙasa. Tabbas Ya nuna kishin ƙasa, kuma har ya yi mulki ya gama ba a samu cewar ba a same shi da wani laifi na ɗaukar kuɗin gwamnati ko ɗaukar kuɗin talakawa ba. Ko da yake ana ta maganganu a kan yanayin yadda mulkin shi ya jefa mutane cikin wani yanayi na matsin tattalin arziki ko matsin rayuwa da makamantansu, amma yakan yawan faɗa cewar yana ƙoƙarin ya ga cewar ya gyara Najeriya ne, wanda kuma dama shi gyara yana zuwa ne bayan an sha wahala. Abubuwa da irin waɗannan suna da yawa. Wasu kuma suna ganin Muhammadu Buhari marigayi ya yi ƙoƙari wajen kawar da matsalolin tsaro a yankin arewa maso gabas, to amma kuma a zamanin mulkin shi sai aka samu matsala ta masu garkuwa da mutane, su kuma musamman a yankin arewa maso yamma na jihohin Najeriya. To abubuwa dai ga su nan, amma fatan da muke dai shine Allah ya ji kan marigayi tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa. Ana dai ta shirye-shiryen gudanar da jana'izar shi da zarar an kawo gawar shi daga birnin London zuwa mahaifarsa ta Daura. Ko da za a fara sauka ne da gawar a jihar Katsina, daga bisani kuma wuce da shi garin Daura inda za a yi masa jana'iza. Za mu ci gaba da bibiyar waɗannan al'amura da ma sauran wasu batutuwa da suka shafi harkoki na yau da kullum idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis, kuma za ku ci gaba da samun sharhi akan manyan labarai da ke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Mun gode.